Kimanin 'yan wasan da ke buga La Liga guda 502 a yau aka tabbatar da Lamine Yamal a cikinsu shine gwarzon ɗan wasa na watan Septemba. 'Yan amana, wannan ɗan wasa ya cimma wannan abu ne a karan farko a tarihin rayuwarsa ta buga ƙwallo, a inda ya zamanto shine gwarzon ɗan wasan da ke buga La Liga a wannan wata na Septemba da ya wuce. Lamine Yamal ya buga wasanni guda inda ya zira ƙwallaye guda biyu, ya ba da taimako aka zira ƙwallo guda ɗaya, sannan kuma ya zama gwarzon ɗan wasa a wasanni guda biyu a cikin guda ukun da ya buga. Yanzu haka Lamine Yamal ya zama ɗan wasa mafi ƙanƙantar shekaru da ya taɓa samun wannan kyauta a tarihin ƙwallon ƙafa a gasar La Liga. 'Yan amana, haƙiƙa Lamine Yamal na ci gaba da karya tarihi kuma zai ci gaba da karyawa saboda me? Shi ɗan baiwa ne a ƙwallo. 'Yan amana, wannan ɗan wasa zai kasance babban jigo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shekaru masu zuwa. Zai ci gaba da kafa tarihi da karya gami da goge duk wani tarihin ɗan ƙwallo, amma ban da oga, wato Lionel Messi, wanda shi ma dole ɗalibi ne a gabansa. 'Yan amana, kuna murna da wannan abu? A bayyana mana ra'ayi. Na gode 'yan amana, a huta lafiya.